To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina son na nuna takaitaccen shi wannan bidiyo na yadda mutane za su je su yi apply na shi wannan KYB ɗin. To, nan dai gashi kamar misali a cikin gidan wannan da muka buɗe ne kai tsaye ma daga jikin wannan link ɗin. Wannan link ɗin da in kuka lura za ku ga da akwai link, wannan link ɗin. Yauwa, ta cikin wannan link ɗin mutum zai shiga kai tsaye. In ya shiga zai ga waɗannan abubuwa a ciki, amma zan shiga ne yanzu sai mutane su fara ganin yadda abin yake. To, gashi nan. In ka shiga ka taɓa kan link ɗin, zai kawo ka wannan Sidra Club Global Expansion Opportunity with Sidra Chain and Sidra Start. To, a nan gurin sai ka zo ka shiga nan gurin login. An fahimta ko? In ka shiga login, kamar za ka shiga cikin account ɗinka. To, sai ka zo ka taɓa wannan allow access ɗin. Sai ka tafi allow access, zai buɗe. To, kun gani gashi nan ya buɗe. Za ka ga business application. Sai ka zo ka taɓa nan submit new KYB application. In ka taɓa shi, gashi nan ya buɗe. Gashi nan a KYB business verification application, complete your business verification. To, za ka taho nan, za ka ga to ga form ɗin nan. Wannan shine form ɗin. Abu na farko a nan za a yi la'akari akwai basic information gashi nan, wanda aka ce a nan gurin choose file number, choosing me za ka nemo? Business logo, logonka shi za ka fara. In ka taɓa nan zai tafi da kai can cikin gallery ɗinka, sai ka je ka ɗauko logo ɗin. Upload your business logo a format na JPG ko PNG ko SVG shine za ka yi. Sai kuma me? Sai kuma business name. Za ka shigo cikin nan gurin sai ka rubuta sunan business ɗin naka. Sai kuma me? Sai registration number. Gashi nan anan za ka shiga nan kibiya ta biyu ka rubuta. Sai kuma me? Za a tafi contact information. A contact information ɗin nan me ake so ka saka? Ana son ka saka Gmail ɗinka, ana son ka sa phone number ɗinka, ana son ka saka website ɗinka. An gane? Sai kuma na uku shine address information, wanda shine abin da ya fi komai muhimmanci. Ana buƙatar ka saka address.